Duk mutumin da ya samu kansa gidajiya da gyaran hali, haka zalika shi kansa gidajiya da gyaran halin, shi kansa ma'aikatan da suke aiki a gidajiya da gyaran hali a ƙarƙashin doka suke. So duk wanda ya karya doka, to doka za ta yi aiki a kansa, ko waye shi kuma komai matsayinsa. Yana daga cikin ƙa'idar aikinmu shine kulawa da dukkanin mutumin da aka ba mu shi, walau ga lafiyarsa, walau ga zamantakewarsa, walau ga abincin da zai ci da makamantansu. So to kaga a wannan ƙorafi da aka ce wani shugaba ya magana akan cewar gidaje da gyaran hali da aka kai malam zai iya samun matsala, ba daidai ba ne ba, domin gida ne wanda yake ɗauke da abubuwan tsaro. Akwai kyamarori, akwai abubuwa da dama wanda duk abin da kake ana ganin ka a ɗakin ka, a korido ɗinka, a koma ina kake a cikin gidan. Duk wanda ya je kuje zai ga ya je gidan ajiya da gyara hali na tsaro, domin tun daga farkon gidan zai ga gate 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 ne na wato jami'an tsaro kala kala har zuwa za ka zo ka tarar da ƙofar gidan. Haka zalika sannan ka zo ka shiga, duk abin da kake ana kallon ka. So to kaga wannan ba daidai ba ne ko ba gaskiya ba ne ba. Shi yasa dokar mu shine duk wanda ya zo ya kawo hari gidajiya da gyaran hali, ko daga ciki ko daga waje, to a buɗe masa wuta. Suna na CSC Misbahu Lawan Ƙofar Nasarawa a gidaje da gyaran jihar Kano. So kullum na sha faɗa ko muna faɗa, doka ce ga duk mutumin da ya samu kansa gidaje da gyaran hali yana ƙarƙashin doka ne. Haka zalika shi kansa gidaje da gyaran halin ƙarƙashin doka yake. Haka zalika shi kansa ma'aikatan da suke aiki a gidaje da gyaran hali a ƙarƙashin doka suke. So duk wanda ya karya doka, to doka za ta yi aiki a kansa, ko waye shi kuma komai matsayinsa. So to kaga a wannan ƙorafi da aka ce wani shugaba ya magana akan cewar gidaje da gyaran hali da aka kai malam zai iya samun matsala, to ina mai tabbatarwa wato ba daidai ba ne ba, domin a ƙarƙashin doka shi kansa yake, kuma gida a ƙarƙashin doka yake, kuma gida ne wanda yake ɗauke da wato abubuwan tsaro, wato ko wanda yake cikin sel ana ganinsa. Akwai kyamarori, akwai abubuwa da dama wanda duk abin da kake ana ganin ka a ɗakin ka, a korido ɗinka, a koma ina kake a cikin gidan. So to kaga wannan magana da wannan ya faɗa ya ce kaza, wannan ba gaskiya ba ne ba. Domin gidaje da gyara hali ne wanda yake ɗauke da tsaro kuma ake kulawa da shi a tsaro. Duk wanda ya je kuje zai gani, zai ga ya je gidan ajiya da gyara hali na tsaro, domin tun daga kan farkon gidan zai ga gate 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 ne na wato jami'an tsaro kala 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 har zuwa za ka zo ka tarar da ƙofar gidan. Haka zalika sannan ka zo ka shiga, shi ma ana kallon ka, duk abin da kake motsi kake ana kallon ka. So to kaga wannan ba daidai ba ne ko ba gaskiya ba ne ba. Shi yasa na faɗa cewa gidaje da gyaran hali da ma'aikatan gidan da shi kansa gidan da waɗanda suke ƙarƙashin gidan dukkan sa kan doka ake, kuma duk wanda ya karya doka, doka za ta yi aiki a kansa. Yana daga cikin ƙa'idar aikinmu shine kulawa da dukkanin mutumin da aka ba mu shi, walau ga lafiyarsa, walau ga zamantakewarsa, walau ga abincin da zai ci da makamantansu. So kaga aikinmu ne ko yana daga cikin aikinmu shine kulawa da lafiyar duk mutumin da ya samu kansa irin wannan gidaje namu, musamman masu jiran shari'a da wanda aka ɗaure. So doka ta ba da dama dole a kula da shi, kuma akan haka ake da makamantansu. Haka zalika in ka ɗauko magana ta misali, in ba da misali kamar addini, a gidaje da gyaran hali nan gida ne wanda yake ba da dama shi ma a addinai dole a baka dama ka yi addini, amma matuƙar addinin bai sabawa da irin addinin da ƙasa take kai ba. So to kaga in ka kalla misali kulawa da lafiya, to yana daga cikin aikinmu, dole ne mu kula da lafiyar duk mutumin da aka yi wannan ɗin shi yake gurinmu, walau da abincin da zai ci, walau da abin da zai sha, duka yana daga cikin ka'idar aikin mu kula da shi. So cewar mun sha faɗa ko muna faɗa cewa duka ƙarƙashin doka muke, kuma ba wanda zai karya doka, domin ko ma'aikaci ne ya karya doka, ma'aikacin gidaje da gyaran shi da yake rufewa shi ma to za a rufe shi. To a ƙarƙashin doka muke, ba wanda yake sama da doka, ko waye, kowane irin jami'i ne, kowane irin ma'aikaci ne, kowane irin waye shi, in dai ka karya doka to doka za ta yi aiki a kanka. Kuma akwai dalilin sukan sa a iya wa mutum transfer a gidaje da gyaran hali. Kamar na sha faɗa cewa ba mu da iko da za mu taɓa wanda ake jiran shari'a, amma wanda aka ɗaure doka ta ba da dama a masa transfer a kai shi ko ina a juya shi da makamantansu, ba bai saba doka ba. Dokar ce ta ce haka, kuma akan yi hakan, kuma akan haka ake.
Haka zalika doka ta ba da dama cewa yanayin da yakan sa a ɗauke mutum wani yanayin tsaro, domin shi gidaje da gyaran hali gida ne wanda akan so duk mutumin da yake gidan ya zama ya samu aminci na tsaro a tattare da shi, domin ba zai kasance a ce mutum kana gidaje da gyaran hali ba kuma a ce babu tsaro da makamantansu. Shi yasa dokar mu shine yana daga cikin dokar da aka saka cewa duk wanda ya zo ya kawo hari gidaje da gyaran hali a harbe shi. Doka ce wannan, ko daga ciki ko daga waje, inda zaka zo ka ce zaka balla gidaje da gyaran hali, an kira gurin red zone. Red zone shine wato an ba da dama a yi harbi, kowaye zai iya kawo farmaki gidaje da gyaran hali. Nan ne kadai wanda doka ta ba da dama aka yi declaring cewar duk wanda zai zo ya ce zai farma gidaje da gyaran hali to a buɗe masa wuta. So to ka gida ne na tsaro, gida ne kuma wanda ake ba da tsaro. Shi yasa yana daga cikin aminci duk wanda aka kai shi gidaje da gyaran hali to ya shiga cikin aminci, kuma yana daga cikin amincin kulawar ma'aikatan gidaje da gyaran hali su kula da lafiyarsa, su kula da dukkanin wani abu da zai cutar da shi, za su kula da shi, ba za a bari ya cutar da shi ba. Domin haka zalika dukkanin wani abu da zai shi ma zai cutar da wani ba za a bari ya yi ba. So wannan yana daga cikin ka'idar aikinmu. Abin da nake so mutane su sani, akan doka muke kuma aiki muke akan doka, kuma wato a ƙarƙashin doka muke. Duka wannan dokoki da muke aiki da su dokar ƙasa ce ta yadda a yi, ba wai wannan ba. So duk wanda ya samu kansa a gidaje da gyara hali, duk kankantar laifinsa dole doka ta ce ka kula da shi. Haka zalika duk girman laifin mutum shi ma doka ta ce ka kula da shi, babu bambanci. Mara lafiya akan ba shi kulawa, mai lafiyan ma akan ba shi kulawa. Ba za a ce a'a wai dan kai ƙarami ne ba, a misali ba za a baka kulawa ba. A'a, duka kulawar iri ɗaya ake ba da ita, kuma ana tabbatar da a kula da mutum kulawa ta wacce doka ta ce a kula da shi. So to wannan shine abin da zan iya cewa.